Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. Shin kana kasuwanci amma kuma baka da logo, ko kuma baka san yadda zaka haɗa logo ba? Shin kana bibiyar mutane domin su haɗa maka logo amma suna cinye maka kuɗi, wasu kuma su karɓi kuɗin su haɗa maka amma bai yi kyau ba? In dai kana da waya kuma kana da data, za ka iya ƙirƙirar logo ɗinka da kanka ba tare da ka jira wani ya ɓata maka lokaci ba. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin ku ga yadda ake haɗa logo.
Da fari dai kana buƙatar shiga Play Store ɗinka. Bayan ka shiga Play Store, application ɗin da za mu yi amfani da shi shine Canva. Ita dai wannan Canva ɗin ta kasance manhaja ce wacce ake amfani da ita domin editing abubuwa da yawa wanda suka haɗa da creating logo da sauran abubuwa daban-daban. Kun ga cewa muna da ita wannan Canva ɗin, to abin da ya rage mana shine mu buɗe mu shiga cikinta. Wanda kuma ba shi da ita sai ya ƙoƙari ya yi installing ɗinta. Kun ga ita yanda logon ta yake, an rubuta Canva a jiki. Idan ka shiga ka danna open, zai shigar da kai cikin manhajar. Bayan ya shiga, dole sai ya kasance datar ka a buɗe take sannan za ka iya yin aiki da ita wannan manhaja. Tunda dai mun zo ne domin nuna muku yadda za ku yi creating logo, za mu tafi ne sai mu je cikin logo, ga shi nan. Idan ka shiga cikin logo ɗin nan, hakan yana nuna za ka yi amfani da template ne ko kuma za ka yi creating naka unique. To amma sabida mu nuna muku abin ya zama shaf shaf, in muka ce za mu yi creating sabo zai ɗauke mu lokaci da yawa. Amma nan gaba kaɗan, lokacin da muke da isasshen lokacin da za mu kawo muku cikakken bidiyon, za mu yi amfani da wannan manhaja domin mu yi muku creating sabo, ku ga yadda ake ɗauko komai kuma a ɗora shi akan bigiransa. Bayan ka shiga cikin shi wannan, idan za ka yi creating blank ne, for example, kun ga inda za ka yi creating blank shine za ka ɗauko komai ka saka. Waɗannan kuma templates ne na wasu da suka yi creating, wanda idan kana so ka yi amfani da shi za ka yi editing ɗinsu. Kun ga duk su ne nan ƙasa, su ne za ka yi ta scrolling a ƙasa. Yanzu bari mu yi amfani da nuna muku sample ɗin da ya kamata ku ringa nemowa. Misali, idan ka je ka ɗauko, idan kana so ka yi tela ne, kana so ka yi logo na tailor, to za ka je ka saka misali fashion tailor logo, ga shi na danna. To bari mu ga wannan ɗin da zai kawo mana. Yauwa, kun ga cewa wannan yanzu misali duk wanda ya ga almakashi ya san cewa wannan na tailoring ne, wannan ma duk wanda ya ga alamar keke ya sani, wannan ma duk wanda ya ga hanger ya sani, ya san cewa wannan logo ɗin na tailoring ne. To haka misali idan kai ƙasa ma, duk wanda za ka gani za ka ga cewa ya shafi tailoring, wannan da an gani an san cewa na mata ne misali. Haka kuma idan kai ƙasa, kun ga wannan na mata ne. In kai ƙasa kuma shi ma ga shi nan akwai dogayen riguna, akwai kuma na iya keke, sai ka zaɓi wanda za ka yi. To bari mu yi amfani da logo na misali mu ce ka tech kenan, kamar irin abin da nake yi kenan, tech logo misali. Idan na danna, in na shiga ciki, za ku ga cewa ya kawo abubuwa. In muka yi gaba za mu gani yanzu ga isolated technology, ga tech technology, ga royal tech, ga Rainbow, ga high tech, ga sauran abubuwa. Misali in muka yi gaba, bari mu je mu ɗauko wanda za a ce maybe ya haɗa hanya da abin da muke creating. Misali akwai waɗanda za ku gani an saka pro, su wannan sai ka yi subscription. Subscription ɗin nasu kuma kuɗi za ka sa ka yi subscribing, wanda in kana so ka yi duk wata ne za ka yi, wanda kuma in kana so ka yi duk shekara ne shi ma za ka iya yi. Bari mu ɗauko na can farko farko mu yi amfani da shi. In muka koma misali za mu ga cewa akwai wanda ya zo da kwamfuta kamar wannan kenan. Misali idan mun shiga za mu yi, ga shi nan inda aka saka customize this template, in muna so mu canja wani abu daga shi kenan. Bayan mun danna shi zai nuna mana full zanen yanda yake. Bayan ya nuna mana shi, duk abin da muke so mu canja a nan ne za mu canja. To misali idan muna so mu yi editing wannan abun, sai mu zo mu danna kan rubutun nan, sai mu danna akan edit, za mu canja rubutun kenan. In mun danna edit zai nuna mana ga rubutun, sai mu saka misali Almakari, bari mu sa shi in capital letter, Almakari misali, sai mu ƙyale shi a haka tunda haka sunan mu yake. Sai mu zo ƙasan nan tunda shi ne abin da ya zo a ƙasan sunan, kun san kuma muna amfani da tech ne, sai shi ma mu saka shi in capital letter, ko kuma bari mu sa shi a small letter kamar yadda suka saka.
To ga shi nan ya fito. To kun ga da kun ga wannan abun, kun ga mun yi creating logo, mun saka Almakari Tech. To abin da za ka yi na gaba shine sai ka yi ƙoƙari in kana so ka canja italic, ake cewa font ɗin rubutun, sai ka zo ka canja. Amma mafi kyawu dai shine a ce ka bar font ɗin, sabida su waɗanda suka yi designing wannan abun ne sun yi designing ɗin shi ne a hanya na professional way, ta yanda komai sun sa shi a mahallinsa. Ba ka buƙatar a ce ka canja shi, sabida haka a shawarce gwanda ka ƙyale shi. Idan dai kana so ka mai da bayan ne ya zama fari, background ɗin kenan, to in ka mai da shi fari kuma rubutunka ba zai fito ba. To zai fi ka bar shi a baƙi. In cire background za ka yi, sai ka je ka cire background daga baya. To kuma ya ake cire background idan mutum yana so ya cire background? Kun ga dai yanzu mun riga mun gama haɗa logo ɗinmu. To akwai alama ta saman nan, wato download, ita za mu yi amfani da ita domin mu yi downloading. Bayan mun danna, zai ɗan ɗauki lokaci yana downloading, ya danganta da yanayin network ɗinka. Bayan ka yi downloading, misali ga shi nan yana sauka, kuna gani yana mana creating design. In ya gama creating design, ga shi nan ya nuna mana cewa ya sauka. To sai mu fita, sai mu tafi domin cire background ɗinmu. Za mu shiga cikin Chrome ne. Bayan mun shiga cikin Chrome, abin da za mu fara yi shine sai mu danna BG remover. Za mu yi amfani da wannan website ɗin. Idan mun danna, ga shi nan website ne, za ka danna ka cire background. Idan ka danna shi, zai shigar da kai ciki. Bayan ya shigar da kai ciki, to sai ka danna akan upload message, upload image, sorry. Idan ka danna, za ka ga cewa ka zaɓi abu, sai ka zaɓi Almakari Tech, sai ka danna done. Bayan ka danna done, ga shi nan yana ƙoƙarin cire maka background. To da zarar ya cire maka background ɗin nan, kun ga ya cire maka background, ya barka da iya rubutunka. To sai ka yi ƙoƙari sai ka yi downloading ɗin shi. Ga shi nan na yi downloading ɗin shi har ya sauka. To sabida haka idan na koma, misali na je na shiga cikin photos ɗina, for example, in na shiga ciki, ga shi nan na saka download. To kun ga ya sauka a ba shi da background kenan. Yanda ya saukan nan, idan ma akan wani hoto nake so in ɗora, zan iya ɗora shi kai tsaye. Bari in gwada muku mu gani, bari in gwada. Sai in shiga cikin Canva ɗita. Bayan na shiga cikin Canva ɗita, sai in fita can waje, sai in koma, sai in je in ɗauko wani hoton. Misali a ce ina so in yi adding wani abu ne, sai in danna project. Idan na danna project, sai in saka misali story. In na saka story, sai in ɗauko hoto na misali, ko kuma hoton wani abu, ko ma dai mene ne, ko kuma ma shi kansa kai tsaye ma in je in ɗauko wani blank abu haka. Bari dai in je in ɗauki hoton mu gani. Idan na ɗauki hoto na misali, bari in ɗauki wannan hoton ya zamana kamar zan yi editing abu. Idan na shiga cikin wannan abun, sai in cire wannan abun, sai in faɗaɗa shi. Ina so in ɗora nuna muku yadda za ku iya amfani da abun ne kawai. Misali, in na cire wannan abun, sai in ce zan ɗauko hoto, sai in je in ɗauko wancan background ɗin wanda na cire background ɗin shi, sai in ɗauko shi, sai in kawo shi gurin nan. Misali, wannan ba shi ne wanda na cire background ba. Bari in koma in gani. To wanda na cire background bai sauka ba kenan. To dole sai na koma misali, bari mu ga. Afwan, bari in shiga ta cikin, ko dai ya ciru ko kuma bai, ko kuma background ɗin. Yawwa, kun ga ya ciru kenan. To idan na cire shi, kun ga gashi yanda na ɗora shi. Misali a ce akan inda a ce rigata ba fara ba ce ba. To da yake rigata fara ce, kun ga yanda na saka shi babu wani background. To kun ga za ku iya saka logon ku akan abubuwan kasuwancin ku da sauran abubuwa duk yadda ya kamata.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Haka kuma idan kana following ɗinmu ne a shafinmu na TikTok ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, ku ci gaba da following ɗinmu, sannan kuma na commenting abubuwan da kuke so mu ci gaba da kawo muku. Mun gode.